But I had no idea that I would not see my father again.
Ban taɓa tunanin cewa ba zan ƙara ganin mahaifina ba.
I actually had
Sai dai kash, zuciyata ta ji raɗaɗin rashin yin bankwana da shi kafin mutuwarsa.
When my father never said goodbye to me.
Ellen Jofi ba za ta taɓa mantawa ba da lokacin da sojojin Nazi suka kama mahaifinta saboda yana Bayahude. A ranar ce ƙurciyarta ta ƙare saboda kisan ƙare dangi kan Yahudawa ya ruguza farin cikin gidansu gabaki ɗaya.
The area, a few days later,
Cikin kwanaki ƙalilan aka shafe yankinmu baki ɗaya inda muka rasa duk abin da muka mallaka. Wannan shine labarin tushena.
the history of my family.
Babu wani abu na tarihi da ta mallaka face wannan hoto tana tare da mahaifinta kafin ɓarkewar yaƙi. Jofi na da shekaru 8, ƙananta kuma shekaru 4 a lokacin da yaƙi ya tilasta musu tserewa daga birnin Marseille. Sun zauna tare da wasu iyalai a tsaunukan Faransa a matsayin mabiya ɗariƙar Katolika. Sai dai sauran danginta sun shiga gwagwarmaya domin yaƙar sojojin mamaya na Jamus. Mahaifiyarta ta canja suna domin fakewa a wani birni har zuwa ƙarshen yaƙin. Bayan kammala yaƙin ne kuma mahaifiyarta da sauran 'yan uwanta suka haɗu tare da bazama neman mahaifinta.
We used to go to the station every day.
Mahaifiyata na tafiya tasha da ni a kowace rana domin neman labarin ko mahaifina zai dawo a wajen waɗanda suka tsira daga sansanin gwale-gwale. Wannan shine yanayi mafi muni da na gani a rayuwata.
Me, it was the most horrific experience.
Sai dai kash, mahaifin Jofi bai dawo ba, domin sun samu labarin mutuwarsa a sansanin gwale-gwale na 'yan Nazi na Sobibor da ke Poland. Bayan kammala karatunta a jami'ar Faransa, Jofi ta yanke shawarar komawa Afirka ta Kudu da zama a matsayin malamar makaranta. Ta yi aure domin buɗe sabon babin rayuwa inda ta koyar da Faransanci a makarantu daban-daban na birnin Cape Town. Amma Jofi ta zaɓi yin gum da bakinta kan tashin hankalin da ta gani lokacin da take ƙarama. Sai dai a shekarar 1990 bayan fitar wani fim mai suna Schindler's List wanda ya nuna yadda wani bajamushe ke ɓoye Yahudawa a lokacin kisan ƙare dangi kan Yahudawan, Jofi ta sauya tunani inda ta fara magana kan abubuwan tashin hankalin da ta gani.
Nor my husband. They knew, but
Ba na son zanta wannan labarin da 'ya'yana ko mijina, ko da yake suna sane. Kamar yadda kuke gani har yanzu ina cikin ɗimuwa, amma kai tsaye na sauya matsaya domin na yi imanin cewa na tsira ne da raina domin na zama shaida. Ba mamaki bayan mutuwata sai dai a samu wannan labarin a cikin littattafan tarihi.
Because after me, it's a history book.
A yanzu Jofi na aiki da gidan adana kayan tarihi na Cape Town inda take gabatar da lakcoci kan kisan ƙare dangi kan Yahudawa a kowace shekara. Jofi ta ce abu ne muhimmi a gare ta ta baiwa manyan gobe wannan labari domin yin rigakafin aukuwar irinsa a nan gaba.
My idea is, first of all,
A tunanina abu na farko shine yana da kyau matasa su san cewa mutane duka ɗaya suke. Sannan bai kamata a nuna wa wani jinsi ƙiyayya ba.
And you do not have hatred for your friend next to you.
Jofi ta ce ta yi imanin cewa ba ta da sauran rayuwa mai tsawo a nan gaba, amma tana son yin amfani da ɗan sauran numfashin da ya rage mata domin yin gargaɗi a game da haɗarin yaƙi da kuma tsatsauran ra'ayi.